Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ya ja kunnen ƙasashen musulmai, ya ja kunnen ƙasashen Larabawa, yayi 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 su gane cewa Amurka da Isra'ila azzalumai ne, Amurka da Isra'ila mayaudara ne, Amurka da Isra'ila ba su riƙe alkawari, amma sun ƙi jin maganin shi. Da yammacin nan, bayan Isra'ila ta kaɗa ƙuri'a na amincewa da mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan, Abbas Araghchi ya ce mutanenmu ba su ganewa, ba su ji, ba su gani, kuma ba su san gaskiya. Saboda duk wannan halin da ake ciki, ya gaya mu ƙasashen nan da ministocinsu tsare-tsare da shirye-shiryen Isra'ila na cin amanan Falasɗinawa, amma ƙasashen musulmai ba su ji ba, sun ba da kansu. Amurka da Isra'ila ta yaudare su, kuma Isra'ila ta yi amfani da Amurka ta hau kan Amurka. Bari in gaya muku, babu wata ƙasa a duniya da ta taimaki Falasɗinu irin Iran. Iran 'yan Shi'a ne, wallahi billahi sun fi taimakon Falasɗinu sama da duk ƙasashen musulmai na duniya. Babu wata ƙasa a duniya da ta koya mai Falasɗinu riƙe kanta. Da babu ma Iran, ba su koya musu yadda za su ƙera abubuwan da za su kare kansu da su ba, da babu Falasɗinu yanzu gaba ɗayan maganan da ake ciki. Babu wata ƙasa a cikin ƙasashen musulmai kaf na duniya da take kai ƙuduri Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wasu zaurika wanda suke kawo ƙuduri na keta Isra'ila, na cin mutuncin Isra'ila, na ƙaryata Isra'ila irin ƙasar Iran. 'Yan Shi'a ne, amma wallahi suna wannan ƙoƙarin, dole ne mu yaba musu. Ni ɗan Ahlus Sunna ne. Ba wata ƙasa a duniya, babu wata ƙasa a duniya da take yayata kashe Falasɗinawa, da take yayata cin mutuncin Falasɗinawa, da take yayata wulaƙanta Falasɗinawa da ake irin Iran duk duniya. Babu wata ƙasa a ƙasashen musulmai ko ƙasashen Laraba. An yi yaƙe-yaƙe, in na ƙirgo muku suna da yawa saboda ƙarancin lokaci, yaƙe-yaƙe masu tarin yawa, amma duk Isra'ila ta yi beating wa'innan ƙasashen, amma ƙasar Iran ne kawai Isra'ila ta kasa beating ɗinta. Wallahi ya kamata mu tambayi kanmu menene ya sa haka. Iran ita kaɗai ta ragargaji Isra'ila ba tare da helicopter ɗaya daga Tehran ko daga Isfahan ko daga Bandar Abbas ko daga Fordo ko daga Natanz ko daga wani gari na Iran ya tashi ya je Isra'ila. Makamai masu linzami kawai aka dinga aikawa suna ragargaza biranen Isra'ila, wanda dole aka tsaye da yaƙin, ko ana so ko ba a so, ba a shiri. Dole mu jinjina mu Iran, dole mu yaba muku, dole mu muku fatan alheri, duk da ku 'yan Shi'a ne, mu 'yan Ahlus Sunna ne. Dole mu yabe ku, dole mu jinjina muku, dole mu sara muku. Kun yi ƙoƙari, kuna kan ƙoƙari, kuma Allah ya ƙara taimakon ku akan Yahudawa, Allah ya ƙara taimakon ku. Isra'ila ba ta san komai ba in ban da wuta. In ba wuta kama Isra'ila ba, ba za ta taɓa gane ba. Naru wuta shine kawai maganin Isra'ilawa. Muna jinjina muku Iraniyawa, muna muku fatan alkhairi. Kuma sauran ƙasashen musulmai su sani Isra'ila ba za ta bar su ba. Wannan shine maganan gaskiya. Wallahi ba za ta bar su ba duka. Kuma Amurkan da take zuwa su kare ta ba za ta iya musu komai ba, saboda danginsu ne, 'yan uwansu ne. Dole mu gaya muku gaskiya a halin da ake ciki. Barin Isra'ila tana wulaƙancin da take yi yanzu, wallahi barazana ce ga zaman lafiyar duniya. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page na Facebook, Mamu Yusuf Bamallin. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.